So wannan token ɗin, kamar da kuka gani, gashi nan dai yana kusan ya ba mu at least 1x. So ba wannan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da haka, sannan mu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Kamar da kuka sani, decentralized trading, kamar da na faɗa a baya, na ce dole sai ka zama hunter a wannan kasuwan. Ba zai ka ce wai kana aiki bane a wuri ɗaya ko kuma ya dole za ka zama hunter. Maybe kana aiki a kana nan baka nan, kana nan baka nan, dole haka za ka zama a kasuwan nan matsayin kana so kai successful a decentralized trading. So kamar yadda kun sani, ina so in nuna muku wata hanya na kuma ce manya-manyan dalilan da na daɗe ina faɗa muku. Akwai lokacin da kai da kanka kana cikin kallon, ina cikin kallon TikTok ne, sai na ga news akan wannan abin da ya faru na Messi. Messi ya je ya yi visiting Trump, sun haɗu da Donald Trump. So amma me abin da ke so faɗa darasi akan wannan darasin da zamu yi akan news kuma da DEX trading, dalilan da ke sa ana creating ɗin coins kusan abubuwa ne da yawa. Maybe celebrity, maybe wani sabon technology, ko kuma ce coins ɗin ma duka dai ana ƙirƙirar su ne ta wani dalili. BTC da wanda ƙirƙira BTC, Bitcoin, Satoshi Nakamoto, akwai dalilin da yasa ya ƙirƙira coins ɗin. So kusan kowane crypto asset da an ƙirƙira yana da dalilin da yasa ya ƙirƙira wannan coins ɗin. Wannan token ɗin da mai suna wani Messi ne ya meeting Trump, ina cikin scrolling a TikTok. To na san cewa decentralized trading yana bin news da hype da kuma trending news da duk wani abu da ya shafi abin da ya shafi abin da yake da good narrative ko kuma wani labari kuma wani story ko kuma wani news haka. To da na ga news ɗin cewa Messi ya visiting Trump a TikTok ne, ina cikin watching TikTok stream. Na ce insha Allah yanzu yanzu nan cikin dare ne, misalin ƙarfe 2 na dare, da yake kusan nakan mukan daɗe mana online, saboda kamar da kuka sani abu ake cewa no sleep, no sleep, no me ake cewa. So ku dai fassara mana quote a comment section. So game da ku sani shine da na ga haka sai na ce kai, dole an ƙirƙira coins akan wannan coins ɗin, akan wannan labarin na Messi ya visiting Trump. Idan muka duba za mu ga cewa eh, tabbas Messi ya visiting Trump, ya gan shi. Kun gani, gashi nan. Sai na zo na yi Twitter, da na zo Twitter sai na yi searching Messi at White House, sai na ga me labarin yake ya ƙunsa. Sai na ga cewa Messi was invited to White House and represent Trump with a jersey showing his 47 career trophies, including the World Cup and numerous titles in United States. Coincidentally, Trump is the 47th president of the United States of America. So, kun gani, gashi nan gidan jaridu sun rawaito labarin cewa eh, Messi ya visiting Trump. Duk da dai ma a TikTok na gani, a babban gidan jarida na gani. To tun sanar da na shigo Twitter ma sai na yi searching Messi visit Trump saboda in ga kundin labarin. To bayan na yi haka sai na sa Messi visit Trump token. Na san dole za a samu token. Ba ma bin hype, muna bin narrative ne da kuma good background na coins. Me coins yake ƙoƙarin ya ba da, me coins yake ƙoƙarin ya ƙirƙira. To da na ga labarin cewa Messi visited Trump, sai na yi searching ɗinsa a Twitter. Kun gani, Messi at White House. Tunda na ga labarin a TikTok cewa Messi ya yi visiting, sai na je Twitter samu, saboda nan ne kundin komi namu a matsayin ka na DEX trader. Twitter shine babban kundin wurin da zaka ringa samun news da information. To da na yi searching sai na ga cewa ai gashi labari ana ta rawaitowa kowa. Kun ga duk post ɗin da muka gani a nan, kun gani ga Inter Miami ma ga gaba ɗaya kamar ta yi post. Ko da ke ban dai sani ba ko account ɗinsu ne, bari mu duba mu gani. Bari mu buɗe muku abin da kyau. Gashi nan, bari mu gani. So gashi nan Inter Miami Hub, da dai wannan wani wanda su ma gasu nan sun rawaito cewa ya visiting. To me zan yi? Sai na ce to a ya kamata gaskiya na san tunda an creating token akan wannan visiting da Messi yayi, na san cewa bari akwai yanzu haka an ƙirƙira wannan token ɗin, yanzu haka bara a rasa wannan token da aka ƙirƙira kuma ya zo ya ba mutane kuɗi a cikin daren nan, tunda kun ga yanzu da misalin ƙarfe 2 na dare ne. Abin da na yi shine sai na buɗe me yake da suna, sai na buɗe Axiom, me yake da suna, Dex Screener. Na buɗe Dex Screener, sai na zo nan Dex, sorry, Dex Screener first. So sai na yi searching Messi. Sorry, ba application ɗin ne na buɗe ba wannan ba. Bari mu buɗe app ɗin.
To sai na buɗe DEX Screener, na yi searching wannan coins ɗin mai suna gashi nan Lionel Messi. Sai na yi searching Trump, gashi nan. Da na shigo sai na yi searching Messi. Ina ma searching Messi saboda shi DEX Screener na capturing ɗin kamar recent activities. Misali, idan aka ƙirƙira coins mai suna Messi last year, sai aka ƙirƙira wani sabo kuma ya samu good volume da good narrative, to shi zai ɗauko wanda aka ƙirƙira a daidai wannan lokaci, zai amfani da suna da good search bar ɗin, sai yana amfani da sabon token da aka ƙirƙira sabo wanda kuma yake da good volume. Ba zai la'akari da wanda aka ƙirƙira a baya ba, tunda akwai coins masu suna Messi Messi kala kala. So zai ɗauko wanda yanzu ya san cewa shine active kuma ya samu good volume. Ina searching Messi ma sai na ga coins, na san cewa daman gashi nan. Kun gani? Gashi nan Messi and Trump, Trump and Messi, gashi nan. Kun gani? Ga sanda ma ya visiting nan. Kun ga hoton? Daman decentralized trading is all about news da kuma narration ko kuma wani story. Yawanci ana ƙirƙiran coins ne ta dalilai kusan ƙwara wayannan manya-manyan dalilai. Wani bi celebrity hype, ko kuma in ce wani celebrity ya activities ko kuma some movement ɗin shi ko kuma wani abu da ya yi. Yanzu kamar irin ɗan wasa Cristiano Ronaldo ko Messi, kun ga dukansu celebrity ne a ɓangaren football kuma footballers ne. So dukansu ire-iren wayannan mutane suna yin wani motsi ko suka yi wani abu, za ga an ƙirƙira coins under them ko kuma abin da yake magana a kansu ko kuma sun yi wani abu. Yanzu misali, za lokacin da Messi ya koma Inter Miami misali, za ga an za a iya ƙirƙiran coins cewa Messi ya koma Inter Miami, duk ba abin mamaki ba ne. So kun ga yanzu mun shiga coins ne a 471K market cap. Coins ɗin yana 1 hour da creating. Ina da tabbacin insha Allah zuwa nan da gobe da safe sai ya kai 1 million insha Allah. So already kun ga yanzu current wannan ɗinsa. Kun gan shi nan. So ni na shige shi a around 380 market cap. Na san cewa insha Allah zai kai wannan haka. To duka wannan dalilan da yasa, duka dalilin da yasa wayannan dalilan suna sa ƙirƙira coins. Kun gani? Akwai abin da nake so in nuna muku. Wannan hoton da kuka an sa na coins ɗin, ai za ku ga sanda Messi ya visit ya je Inter Miami. Kun gani? Kun ga hoton da ake ta rawaitowa. To su ne su ma suka yi amfani da shi. Idan kuka duba za ku ga cewa a hoton token ɗin, za ku ga cewa daga nan za ku ga cewa gashi nan duka hoton Trump ɗin ne. So wannan dai na nuna muku, I hope kun understanding ɗin kuma kun yi la'akari da wayannan hanyoyin. Wannan hanyoyi ne wanda ake ƙirƙirar token. Ana amfani da news da hype da duk wani abu da ya faru. Immediately idan ka ji wani labari ya faru, especially abin da ya shafi irin United States ko kuma abin da ya shafi irin ƙasashen ƙetare da wasu abubuwa da ya danganci online activities, ba dai abubuwan news na Najeriya ba, ina muku maganar official news, international news. Tunda kun ga wannan international news ne, abin da ya shafi Messi international ne, da duk dai wani abu da ya shafi irin Trump da dai United States, da ba iya United States ba, duk wasu irin ƙasashen nan, duk dai international news kawai in brief. To kai searching, ka je ka duba ka ga cewa an ƙirƙiri token akan wannan coins ɗin. Idan akwai possibility ko kuma wani abu ne ya faru, misali kamar lokacin nan na sha bada misali da wani lokacin da aka wannan shugaban ƙasar Venezuela ɗin nan, wannan recently da Donald Trump ya kama shi. Kun ga ire-iren wannan token ne, idan ka shige su da wuri su ne za ka ga sun zo. Wallahi wani bi ire-iren wannan coins har 1 billion suna kaiwa. Wani bi za ka ga coins ya kai irin 100 million, 150, kamar irin Penguin ne, duk ire-iren su ne. Yau da gobe sai ga coins ya yi nisan da baka taɓa tunani ba. Wannan shine, Allah ya samu dace. Kada kuma ce da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Da Allah a kullum duk videos da muke, ku ringa liking da comment da kuma sharing ɗin bidiyon. Hakan zai taimaka wurin da mun ɗora irin videos ɗin a tura muku notification. Yan uwa, gashi nan dai kuna ganin token ɗin nan ya kai kusan, zai kai ma kusan 500. Ina tabbacin zai kai 1 million zuwa gobe da safe. Assalamu alaikum, wa next video.